To fa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sauraro, ina mai roƙonka, idan wannan ne kasance shigowarka wannan tasha mai albarka, suke gyara zama don jin ƙawataccen shirin. Sai dai mai sauraro, muna kawo muku shirin gidan sarauta. To fa, turƙashi yadda hankalin Fa'iza ya yi matuƙar tashi ganin yadda Prince Bello muddin ta tabbatar da Yarima ya naɗa shi sarki. Har hankalin Fa'iza ya yi matuƙar tashi ganin yadda ta ga Prince Bello ya shiryu, ganin cewa ba taɓa tunanin zai aikata abin nan ba. Sai dai Fa'iza ta ce ta yi nadama abin da ta aikata, ganin cewa ai sharrin zuciya ne. Amma tana mai roƙon Yarima dan Allah dan Annabi ga haƙuri, ganin cewa abin da ta yi ta aikata ba ta sani ba, ganin cewa sharrin zuciya ne. Sai dai Fa'iza tana mai roƙon Yarima, ta ce don Allah ya haƙuri, kada a ce sanadiyar ita ce nan ta kashe Yarima. Kuma ita ma bata san abin da zai haifar mata haka ba. Sai dai Fa'iza ta ce Yarima don Allah, tunda ya riga ya farfaɗo a yanzu, kada Ubangiji ya saka shi ya ci gaba da zarginta yana mata kallon wannan abin da ta aikata. Ita ma a yanzu ta yi da na sani, kuma ta rantse ba za ta ƙara aikata irin wannan ba. Kuma ta ce da ta san haka abin zai haifar mata, ba za ta sani ba, za ta aikata ba. Sai da ta ce duk wani abin da ta aikata dai ziga ta aka yi, ganin cewa an ziga ta ne. Kuma ta bi zigin ne dai. Ta ce duk dai wannan zigin mahaifiyarta ce ta ziga ta, ganin cewa ba ta so ta ga Prince Bello ya samu zuri'a in dai ba Fa'iza ce ta same ba. Sai dai sun ce suna baƙin cikin da su ga Bintu ta haifi ɗa, shine ta aikata wannan abin, kuma ta yi tunanin ma Yarima zai faranta mata, kuma ashe to fa mai sauraro, ashe fa Yarima fa shi fa ta baƙanta mai, ganin cewa a yanzu fa ita Fa'iza hankalinta ya matuƙar tashi, har ta ibi kayanta ta ce za fa ta bar garin gidan sarauta, ganin cewa a yanzu Yarima baya kula ta, kuma ga Prince Bello ya matuƙar tsanarta a cikin gidan sarauta. To fa sai dai ita Fa'iza dai a yanzu ta ɗora hannu a ka bisa kowa ya tsane ta, sai dai ɗan uwanta guda ɗaya dai ya Ma'azzam. Shi dai ya Ma'azzam dai baƙin ciki ya ishe shi ganin cewa wai Yarima ya dawo bakarsa. To fa mai sauraro, shi ma dai Yarima ya shi dai ya Ma'azzam dai shi ma ya nuna baƙin cikinsa ganin cewa a yanzu fa ya ga kamar an fi son fa Prince Bello. Ya san zai yi maganinsa. Sai dai ya ce in ya san wata bai san wata ba, in ji fa Ma'azzam. Sabida zai haɗa mai wani tarko idan ya tsallake to. To fa Allah Ubangiji ya kuɓutar da Prince Bello, ganin cewa mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowarka na farko wannan tasha mai albarka, ina mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ina mai roƙo ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku shirin gidan sarauta da manyan mata. Kuma a yanzu ana kawo muku shirin gidan alaƙa kenan. To fa mai sauraro, amma ina mai roƙonka ka zauna ka bi bidiyon nan. Sai dai za mu saka muku bidiyon nan daga baya ganin cewa Prince Bello da Mu'azzam sun yafi juna a yadda za su yi bankwana. Ita kuma Fa'iza a yanzu ta yi nadama, ta ce Prince Bello da zai gwada yafe mata na minti ɗaya ko kuma ya ji abin da ke ranta, ita kawai ta gabatar da kanta. Amma ta ce muddin idan Prince Bello bai ba, za ta kashe kanta ko kuma kawai ta koma harkarta ta. To mai sauraro, sai dai ka biyo mu. Assalamu.